Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Zamfara na cewa wasu 'yan bindiga a Zamfara sun kwashe mutane a masallacin Juma'a. 'Yan bindiga da ke garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin diyya a Najeriya sun kai hari a ƙauyen Zugu da ke jihar Zamfara, inda suka kwashe mutane a masallacin Juma'a. 'Yan bindigar dai sun kwashe mutanen ne a babban masallacin Juma'ar garin waɗanda suka je domin sauke farali. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun isa garin ne da misalin ƙarfe 1 na rana a ƙasa, inda suka fara tattara mutane a kasuwa kafin daga bisani suka wuce masallacin Juma'a suka kwashe masu jiran liman domin sauke farali. Wani shaidar gani da ido a garin ya tabbatar mana da aukuwar lamarin, yayin da ya ce jami'an tsaro cikin motoci guda biyu suna isa Zugun, inda suka ɗauki wasu mutane uku don taimaka musu bin sawun ɓarayin. Jihar Zamfara na ci gaba da fuskantar matsalar tsaro sakamakon yadda 'yan bindiga suka mamaye ta, suna kai hari akan mutanen garuruwan daban-daban. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kuɓutar da su, su kuma waɗannan 'yan bindiga Allah ya kawo mana ƙarshen su, amin summa amin.